المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 15 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Mahaɗa wannan masallaci namu mai albarka a wannan yammaci na ranar Lahadi don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 19 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Tauba. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 19, faɗin Allah ta'ala: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 20, faɗin Allah ta'ala: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Na'am, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, mun karanta hadisi na Annu'man ibn Bashir al-Ansari, wanda hadisi ne da yake cikin Sahih Muslim. Mun karanta wannan hadisi domin fassara waccan aya ta ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram. A wannan hadisi Annu'man ibn Bashir yake cewa mun kasance a gurin a daidai mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗansu mutane daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce: ma ubali alla a'mala lillahi amalan ba'da al-islam illa an asqil hajja. Yace ni ban damu ba bayan musulunci da na karɓa in dage akan wani aiki na tsaya a kansa, wato kamar wato shayar da masu aikin hajji. Bayan musulunci ni wannan aikin ya ishe ni. Wanda daga cikinsu ya ce shi kuma raya masallaci, wannan shi ya ishe shi. Amma na uku daga cikinsu ya ce: balil jihadu fi sabilillahi khairun mimma qultum. Jihadi a hanyar Allah di ya fi waɗannan alkhairi. Duk abin da kuka faɗa, to wannan jihadi ya fi su alkhairi. To fazajarahum Umar ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya musu tsawa, ya ce da su: la tarfa'u aswatakum inda minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhalika yawm al-jum'ah, wa dhalika yawm al-jum'ah. Yace ku daina daga sautin ku a mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan ranar Juma'a ce. Yace kuma idan muka yi sallar Juma'a Zan shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na mai fatawa a cikin abin da kuka saba. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Yace a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram? Shin za ku sanya shayar da alhazai da kuma raya masallacin harami kaman amana billahi wal yawmil akhir? Ai ka imani man amana billahi wal yawmil akhir, kamar imanin wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma ya jihadi a hanyar Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce la yastawuna inda Allah, ba za su taɓa daidaituwa ba a wajen Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shirya da mutanen da suka azzalimai ne. To shine sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da bayani na wannan gaba. Ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi jihadi a hanya fi sabilillahi, a hanyar Allah. Sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi a hanyar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukansu, a'zamu darajatan inda Allah. Waɗannan su ne suka fi girman daraja a gurin Allah. Mana yin imani da jihadi a hanyar Allah to ya fi shayar da alhazai wannan ruwa, ya fi kuma raya masallacin da suka je suna yi na suke cewa suna yi na harami. Domin da imani ake shiga aljanna. Addinin musulunci yana ɗaukaka ne da hijira da kuma jihadi. Da hijira da kuma jihadi. Muna gane wannan? To wannan su ne suka fi girman daraja a gurin Allah. Sannan ya ce wa ula'ika humul fa'izun, waɗannan su ne masu tsira, su ne masu rabauta a ranar alkiyama a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yubashshirhum rabbuhum bi rahmatin min. Ubangijinsu yana musu bushara da wata rahama daga gare shi, wa ridwanin, da kuma yarda, wanda wannan shine fi kowane irin matsayi a gidan aljanna. Bayan an shiga aljanna na rabon da Allah zai ba mutane shine ce ya yarda da su. Wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, sannan kuma Allah yana musu bushara da aljannatai, ma'ana da aljanna lahum da za ta tabbata a gare su, fiha na'imun muqim, wato a cikinta akwai ni'ima wacce take madawwamiya. Ni'imar aljanna ba ta gushewa, dawwamammiyar ni'ima ce. Mutum baya shiga a ce ya fito, baya samun ni'ima a ranar alkiyama kuma a ce masa yanzu kuma babu. Da haka ta zama muqim shine ma'anarsa da'im, ni'ima ce dawwamammiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce khalidina fiha abada, wato za su dawwama a cikin gidan aljanna har abada. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala lada mai girma yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine yake sakawa akan wannan. Da haka yana daga cikin abin da 'yan aljanna, wannan ayar tana nuna falala ne na jihadi, tana nuna falala na jihadi a hanyar Allah. Muna gane ha? Tana nuna falala ne na jihadi a hanyar Allah, domin ga tattaunawar da suka yi a cikin sahihin hadisi, amma ga abin da kuma Allah ya saukar, Allah maɗaukin sarki ya faɗi wannan. Wato Allah ya yarda da bayi, wato shine babban rabo da bawa zai samu. Tunda bayan an shiga aljanna, Allah zai wa 'yan aljanna ƙarin ni'ima da yardar Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Shi sa wani gurin ya ce qul a unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sai Allah madaukin sarki ce wato wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Wa ridwanun min Allah, da yarda daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka idan mun kalli wannan ayar za mu ga cewa wato a nan Allah maɗaukin sarki ya gaya mana falala na jihadi da dukiya da kuma rai. Wannan da shi ne addini ya ke ɗaukaka, ya zanto cewa musulmi na iya bayar da ransu saboda wannan addini, sannan suna iya bayar da dukiyarsu don wannan addini. A ƙur'ani ya cika.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Da wannan ne ake yin addini, da dukiya da rayuka. Kuma wannan yana falalar jihadi, saboda jihadi da shine addini ke ɗaukakuwa. Yaɗa ilimi jihadi ne, zuwa filin daga a buga don musulunci ya ɗauka jihadi ne. Duk wani abu da zai kawo addini wato ɗaukaka ta hanyar gwagwarmaya, ta hanyar bin da hanyar Allah ya ce, wannan jihadi ne. Wannan jihadi ne, kuma da shi ne addini yake ɗauka. Muna gane ha? A ƙarshe dai bayan Allah ya tabbata musu bushara da rahma, Allah ya musu bushara da yarda, ya yi musu bushara da aljanna da take da ni'ima madawwamiya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada, za su dawwama a ciki har abada. Ga 'yan uwa da suke ƙoƙarin haddace Alƙur'ani, na yi wani jawabi kwanakin baya. Cikin Ƙur'ani za a ga cewa akwai khalidina fiha, akwai kuma khalidina fiha abada. So da yawa yadda ake a Ƙur'ani, abubuwan da aka ce kaza ne, in kana da haddan Ƙur'ani ko kana yi, su ake riƙewa, sai ka ƙyale waɗanda ba kaza ɗin ba ne. Wannan su 11 ne, sai ka bibiye su ka riƙe su. To duk wanda bai cikin wannan 11 yana ina? Ya zama khalidina fiha abada. A khalidina fiha babu abada a gabansa. Muna gane ha? Allah ce inna Allah indahu ajrun azim. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala lada mai girma a wajensa yake. Duk wanda yake neman lada ya nufaci aikinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya saka masa. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, kada ku riƙi iyayenku, kada ku riƙi ‘yan uwanku a matsayin auliya'a, majibinta, masoya. In istahabbul kufra ala imani, idan ya zanto cewa wato sun fifita kafirci akan imani, idan ya zama cewa sun fi ƙaunar kafirci akan imani. Sai Allah ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa ulaika humud zalimun, to waɗannan sun kasance su ne cikakkun azzalumai. To wannan ayar idan mun kalla za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana jan hankalin muminai a kan riƙon iyaye ko ‘yan uwa a matsayin cewa masoya. Kaga wanda ba su ba shi ya fi cancanta ma ka riƙe shi a matsayin masoyi, amma saboda me? Shine inistahabbul kufra alal iman, idan sun fifita kafirci akan imani, in sun fi son kafirci akan imani. Da wannan Allah maɗauki sarki ya umarni na a kauce musu ko da sun kasance ku iyaye ne ko ‘ya'ya, kuma Allah ya hana a ƙaunace su matuƙar dai ikhtarul kufra alal imani, sun zaɓi kafirci sun fifita shi akan imani. Shi sa wani gurin za ga Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin min.
Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Idan ka duba wannan za ga cewa Allah maɗaukin sarki ya ce ba za ka samu wasu mutane ba da suka yi imani da Allah, suke yin imani da ranar lahira, kuma gansu suna ƙaunar waɗanda suke saba ma Allah, suke ƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, suke ƙin manzansa. To waɗannan mutane ko da iyayensu ne, ko da ƴaƴansu ne, ko da ƴan uwansu ne, ko da danginsu ne, to masu irin wannan manufa da wannan aƙida su ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, sannan ya ƙarfafe su da wani ruhi daga gare shi. Kaga wannan yana tabbatar da aƙida ta alwala wal bara. Zaka so wanda Allah ya ce ka so shine mumini, zaka ki wanda Allah ya ce ka ki shine kafiri. Shi yasa Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'min. Kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya koma bayan muminai. Kada mu wannan. Wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya ku waɗanda kuka iya imani, kada ku riƙi kafirai, kada ku riƙi Yahuda da nasara a matsayin majibinta masoya. Duk wanda ya jibince su daga cikin ku ko ya so su, to yana da shi ma shi ne. Allah baya shirya da mutanen da suke wato azzalimai ne su. Da haka waɗanda za ka nuna ƙauna su ne wa? Su ne muminai. Waɗanda za ka nuna ƙiyayya su ne wa? Su ne kafirai. Isa annabi sallallahu ya ce man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Duk wanda ya so dan Allah, ya yi ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan ya cika imani. Wannan ya cika imani. Muna gane ha? To shine ma'anin Allah madaukin sarki ya faɗa, ya ce la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Wannan shine sharadi. In istahabbu al-kufra 'ala al-iman, in sun fifita kafirci akan imani, in sun fi son kafirci akan imani, in sun zaɓi kafirci akan imani, to kada ku riƙe su a matsayin masoya. Muna gane ha? Amma wannan in iyaye ne ba zai hana a yi musu biyayya a cikin abin da bai saba ma Allah ba. Wannan za a yi musu biyayya. Za a iya sadar da zumuncin da Allah ya sa a tsakani. Kamar kalla hadisin Asma, tambaya Annabi sallama cewa mahaifiyarta za ta zo za ta kyauta, za ta yi mata zumunci. Manzo Allah ya ce eh, ta sadar da zumuncin da ke tsakaninta da mahaifiya. Muna gane ha? Wannan ba zai hana a kyautata musu, a mutunta musu a cikin abin da suke da haƙƙi ba, ko a cikin abin da bai saba ma shari'a ba. Amma Allah ya ce man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku yana nuna musu ƙauna alhali sun fifita kafirci akan musulunci, fa ulaika humud zalimun, to waɗannan su ne cikakkun azzalimai. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ga ya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce in kana aba'ukum, in iyayenku sun kasance, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da kuma danginku, wa amwalun iqtaraftumuha Da dukiyarku da kuke tsururutar ta kuke nema, in waɗannan sun kasance, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma wani kasuwancinku da kuke jin tsoron karyewarsa ko lalacewarsa, wa masakinu tardawnaha, da kuma gidajenku wanda kuka yarda da su suke burge ku, kuke jin daɗin zama a cikinsu. To idan waɗannan sun kasance a habba ilaikum minallahi wa rasuli, su ne suka fi soyuwa a gare ku sama da Allah, sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabili, sama da yin jihadi a hanyar Allah, fatarabbasu, ku sha zamanku, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah maɗaukin sarki baya shiryar da mutanen da suke fasikai ne su. Da haka idan mun kalli wannan aya, idan kana neman ayar da ta magana akan ƙauna ga Annabi sallama, in dai akwai ta Alƙur'ani, to wannan ce. Shi sa Allah maɗaukin sarki lissafa waɗannan abubuwa guda takwas, wanda waɗannan guda takwas ɗin waɗansu abubuwa ne ko dai suna dab da ɗan adam ta fuskar dangantaka, ko kuma suna dab da ɗan adam a zuciyarsa. Saboda me? Saboda mahimmancin su a cikin rayuwarsa. Idan ka duba za ga ɗan adam bai ɗaukan, in dai ɗan adam mai hankali ne, lafiyayyen hankali, bai ɗaukan wato abin da ya shafi iyayensa da sauƙi, bai ɗaukan abin da ya shafi 'ya'yansa, bai ɗaukan abin da ya shafi 'ya'yansa da sauƙi. Haka abin da ya shafi 'yan uwansa, haka abin da ya shafi iyalinsa. Miji na ɗaukan abin da ya, wato abin da ya shafi matarsa da mahimmanci, kamar yadda mata take ɗaukan abin da ya shafi mijinta da mahimmanci. Sannan dangi, ɗan adam ba wanda yake dangantuwa gare su. Ko da ɗan adam za ga bai tare da danginsa 100%, to idan wahala ta zo kuma ba wanda zai iya jibintarsa sai nasa dangi. To waɗannan abubuwa sai aka da kan magana dukiya da yau muke nema, gobe mu nema, jibi mu nema, ba ma gajiya, muna kasbinta, da kasuwanci da muke gudanarwa muke jin tsoron kar ya lalace, ko sana'a, da gidajenmu na zama, ba na jin ɗan adam yana da rataye da waɗansu abubuwa da yake ƙauna sama da waɗannan. To amma duka waɗannan sai ka so su sai ka so Allah da manzansa da jihadi sama da su. Da Allah mun gane wannan? Shi sa Allah ya ce in sun kasance ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili, su suka fi soyuwa, waɗannan abubuwan guda takwas su suka fi soyuwa a gare ku sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sama da jihadi a hanyar Allah. To sai Allah maɗaukin sarki ce ku sha zaman ku. Abin da ake nufi da ku sha zaman ku shine fantadiru madha yahillu bikum min iqabihi, ku jira abin da zai zo ya same ku na uƙubar Allah, saboda jin hakan saba ma Allah ne. To wannan ayar, in kana neman ayar take nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ce ayar. Ko waccan ta cikin Suratu Ali Imran, ba wai tana cewa a so Annabi ba ne. Abinda nake cewa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah ya so ku, ku bi Annabi sai Allah ya so ku. To gashi ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, bal ma ba mai kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wanda bai da imani. Duk wani musulmi da ka sani, in dai musulmi ne na hakika, to yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai Qur'ani ya zama bai kawo maganar soyayyar a wurare da dama ba. Me dalili? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin soyayyar budurwa ake masa ba, ba irin ta ake yi ba. Zai yi bacci ya tashi ya ce, ya wacce in ban ganke ba na iya bacci, amma sai da ya bacci kuma ya mata wannan ƙaryar. Muna gane? Ya ce mata ke ce kaza, ke ce kaza, ya san ba ita bace. Ta ce mai shine kaza, shine kaza, bayan ba haka ba ne. To bayan Annabi sallallahu alaihi irin wannan ƙaunar. Shi yasa za ga Qur'ani ya cika da cewa ayi wa Annabi da'a, saboda wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka bi sunnarsa.
Shi yasa Qur'ani ya cika da cewa a mai da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ayoyin suna nan sun kai wajen ayoyi 33. Saboda Allah yana cewa a mai da'a, a mai da'a, a mai da'a. Shi yasa shi da kansa ya faɗa, ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk wanda ka sani a cikin al'umma ta zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Ƙila wa man ya'ba ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, waye ko zai ki shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin sunnarsa. Komai naka kana ƙoƙarin sunnar san bin sunnarsa. Anan ne zaka bambance ƙaunar da Ahlus sunna suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wancan kuma yan bid'a suke masa. Su yan bid'a zo suna masu ne suka fi san annabi sallallahu alaihi, amma ba ruwansu da sunnarsu, ba ruwansu da sunnarsa, ba ruwansu da koyanta, ba ruwansu da aiki da ita. Bal ma su suna ganin su yi abu saɓanin sunna shine kamar daidai a wajensu, shine kamar daidai a wajensu. To wannan ya kamata mu fahimci wannan hakikar cewa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yi mai da'a, shine alamar zuciyarka ta cika da ƙaunarsa. Mun gane wannan? Shi sa Alqadi Iyad ya faɗa a cikin littafin Ashifa a ƙarƙashin wannan ayar sai ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja. Wannan ayar ta isa zama kwaɗaitarwa da tunatarwa da dalili da hujja. Mana wannan ayar tunatarwa ce, kwaɗaitarwa ce, kuma dalili ce, kuma hujja ce ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, akan lazimta wa duk wani musulmi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wujubi fardiha, da kuma ita ƙaunar. Wannan ayar tana tabbatar da cewa wajibi ne ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama, wa idami khatariha wa istihqaqihi laha sallallahu alaihi wasallam, da girman sha'anin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama ba abu ne na wasa ba, da kuma cancantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dan aso shi. Saboda san manzon Allah to yin abin da Allah yake so ne sallallahu alaihi wasallam. In ka so annabi sallallahu alaihi ka yi abin da Allah, ka so abin da Allah yake so, domin Allah yana son shi, Allah yana mutunta shi. Kai Allah yakan yi rantsuwa da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Girmama annabi sallallahu alaihi, girmama wanda Allah ya mutunta ne ya girmama. Shi sa malamai suke cewa ka duba ga saboda mutunta annabi da Allah sallallahu alaihi yake da girmama shi, zai wahala ka samu annabin da Allah, ma'ana annabawa da yawa a cikin littafinsa Allah ya kira su da sunansu. Wa ya Adamu uskun anta, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Duk annabawa an faɗe su, amma duk inda ga Allah ya faɗi sunan manzo Allah sallama labari yake bayarwa. La'alla yadda za a gane, kila da zan ba Malam Abba wani labari na wani mutum da nake mutuntawa, a cikin labarin zan ambata wa Malam Abba sunan wannan mutumin da nake mutuntawa. Amma da zan zo gaban wannan mutumin da nake mutuntawa, la'alla malami ne, sai dai in kira shi da akramakallah ko da malam, amma ba zan kira shi da sunansa ba, dan kiran shi da sunansa rashin ladabi ne a gare shi. To shi sa zaka inda Allah ya faɗi sunan Annabi sallama dan ya koyar da mu, to za ga ba harfin nida ba, kiran sa ba, labari yake bayarwa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, wannan labari ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, wannan labari ne. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahma'u baina, wannan labari ne. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, wannan ma labari ne. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, menene labari ne.
Amma daidai inda zai kira shi, ko dai ya kira shi da ar-rasulu, ko da annabiyu, ko da al-muddathir, ko al-muzammil. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Muna gane ha? Yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhar rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Haka Allah yake kiran shi dan girmamawa da mutuntawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, a Alqadi Iyad, ban karasa magana sa ba, sai yake cewa wato dalilin da yasa wannan ya zama hujja da dalili akan wajabcin ƙauna Annabi sallama, ya ce iz qarra subhanahu man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilayhi min Allah wa rasuli. Allah ya kwankwashi waɗanda suka zama sun fi son dukiyarsu da 'ya'yansu da iyalinsu sama da Allah da manzon Allah sallama, sannan sai Allah ya musu wato alƙawari na narko, ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da al'amarinsa na ukuba, tunda wannan shine aikin. Sannan ya ce thumma fasaqahum bi tamamil aya, sannan sai ya fasikantar da duk wanda ya fifita waɗannan abubuwan guda takwas akan son Allah da manzon Allah da jihadi, sai da Allah ya fasikantar da su a ƙarshen ayar, dan ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shirya da mutanen da suka fasikai ne su. Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa ne Taysirul Karim Rahman yake cewa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai girma, a'zamu dalilin ala, ya ce wannan aya mai girma wato ita ce mafi girman dalili ala wujubi muhabbatillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ala taqdimiha ala mahabbati kulli shay. Wannan ayar hujja ce akan wajabcin ƙaunar Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gabatar da san su da ƙaunar su sama da ƙaunar da kake wa kowa. Muna gane ha? Shi sa aka ruwaito hadisi daga Anas ɗan Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku bai imani ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi sama da ɗansa da iyayensa da mutanen duniya baki ɗaya, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Shi sa za mu ga Umar ɗan Khattab, Umar ɗan Khattab wato ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya ma'aikin Allah, kai ne ka fi soyuwa a gare ni sama da komai da kowa banda kaina kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai sai na zama ni na fi soyuwa da gare ka akan komai. Sai Umar ya dawo ya ce ya ma'aikin Allah, fa innaka la'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. A halin yanzu ina jin cewa ya ma'aikin Allah, kai ne ka fi soyuwa a gare ni hakkaran kaina, domin sahabbai na iya bayar da kansu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun ɗauko kissa su irin su Zaid ibn Dathinna da su Abu Sufyan, lokacin da suka kama shi za su kashe shi, sai suka ce masa yanzu za ka so mu kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kawo shi nan kai mu sake ka, ma'ana mu canja ka da shi, shi mu kashe shi kai kuma ka tafi. Sai Zaid ibn Dathinna ya ce wallahi a'a, ai da ku sake ni kaya ta soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwanda ku kashe ni da wannan kayar ta soke shi. Abu Sufyan da kansa ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace tunda nake ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Umar ya faɗi wannan magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar. Wannan yasa Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce farkon maganar Umar ya faɗe ta ne a bisa ɗabi'a, sannan kuma sai ya gano da dalili, domin Annabi sallama in ya faɗa ai dalili, ya faɗa abu ai dalili ne. Daga nan ya gane ga yadda ake ƙauna ta addini, shine sai dawo ya ce ya fi son manzala sallama da kansa.
Shi sa Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa da ya ce masa al'ana ya Umar, abin da yake nufi al'ana arafta fa naqatta bima yajib. Yanzu ne ka gane ka furta abin da ya zama wajibi akan kai ya kai Umar. To kaga wannan yana nuna yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kaunarsa. Shi sa za ga in dai kana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi kana da imani, kana da ƙaunarsa, to baka da makoma sai aljanna. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Bukhari, ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Ya ma'aikin Allah, me zaka faɗa game da mutumin nan da yake son mutane amma bai gamu da su ba? Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so, sallallahu alaihi wasallam. Da za mu kalli hadisin Anas wanda shi ma yana cikin Bukhari, za mu ga cewa wani bawan Allah ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mata sa'a, yaushe ne za a tashi alkiyama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai tambaya, ma a'adatta laha? Kai ko da ke tambayar ranar tashin alkiyama, me ka tanadan mata? Qala ma a'adattu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqa. Yace ya ma'aikin Allah, ba abin da na tanadar mata na yawan sallah ko azumi ko sadaka. Walakin uhibbu Allah wa rasula. Yace sai dai ni jari na shine ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai annabi ya ce anta ma'a man ahbabt. Lalle kai ko kana tare da waɗanda ke so har zuwa wannan rana alkiyama. Shi sa Anas marwayacin hadisin sai ya ce fa ana uhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum. Sai ce to kun gani nan nima da kawo muku wannan hadisin na Annabi sallama, na ruwaito muku shi, na kawo muku shi, to ina son manzo Allah sallama, ina son Abubakar, ina son Umar, sannan ina son in kasance tare da su saboda ƙaunar da nake musu. Haka Anas ɗan Malik ya faɗa. Wa in lam a'mal bi mithli a'malihim, ko da ban yi irin aikin su ba. Shi sa wani ya ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Shi sa wasu daga cikin sahabbai sai suka ce ma farihina ba'da al-islam bi shay'in farhana bi hadha al-hadith. Suka ce wallahi bayan musulunci da muka samu ba mu taɓa yin farin ciki da wani abu shine sai farin ciki da wannan hadisin, saboda mun san muna ƙaunar manzo Allah sallama, to muna tare da shi a ranar alkiyama. Ibn Taymiyyah al-Harrani iya da wata magana mai kyau, yana cewa mahabbatullahi bal mahabbatullahi wa rasulih min a'zami wajibatil iman. San Allah da san manzala salama yana daga cikin abubuwan wajibai na imani. Me yake nufi? Da suke tabbatar da imanin mutum. Baka san Allah baka da imani, baka san manzala salama baka da imani. Wa akbaru usuli, kuma su ne mafi girman usul, tushe na imani. Wa ajallu qawa'idi, kuma su ne mafi girman ginshiki na imani. Bal hiya aslu kulli amalin min a'malil imani wad din. San Allah da manzala salama su ne asali na dukkan wani aiki na addini, dukkan wani aiki na imani. Muna gane ha? Akwai maganganun malamai da yawa da suke ɗaukan irin wannan ma'ana, kamar irin su Ibn al-Qayyim, kamar irin su Imam Nawawi da sauran malamai. To amma tambayar da za mu yi kanmu, tambayar da za mu yi kanmu, menene alamar mutum yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me alama? Kana tambayar kanka ji cewa menene in kai riko da shi zai zanto cewa eh wannan ya nuna kana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda malamai ke ambata a mataki na farko sai su ce al-iktida'u bihi, bin hanyarsa da koyi da shi yana tabbatar da cewa kana ƙaunarsa. Duk abin da za a tabbatar ya tabbata a sunna, wannan yana daga cikin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce aiki na gari requirement guda biyu gare shi, sharaɗi biyu gare shi: ka yi shi don neman yardar Allah kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai ka bi shi. Ba zai yi ba Kana yin abin da ga dama kuma kana cewa kana ƙaunar annabi, kamar yadda 'yan bid'a suke yi. Su suka fi kowa saba ma annabi. Su balma addinin su komai sai sun kawo annabi kishiya. Komai sai sun kawo mai kishiya. Manzala sai salama yana yin azumi ranar Litinin saboda rana aka haife shi. Su Litinin ɗin ma ba za su yi ta kowace ba sai ta Rabiul Awwal. A nan ne za su zo kuma su ringa biki. Sun ƙi yin azumi amma suna biki. Sun ƙi yin sunna suna yin bid'a. Ƙur'ani da aka ce kullum mu ringa karanta shi, to sai su kama da la'ilu, su kama ishiriniya, su kama hamziya, su kama wacece, duk su baka. Su baka alburda. Wanda waɗansu daga cikin maganganun da ke cikin wannan littafan, waɗansunsu in ka ƙudurce su to ka ƙudurce kafirci. Ka ƙudurce shirka. Amma sun canja. Bal ma sai su gaya ma cewa ai ƙur'anin da ke hannunmu wannan da muke tafsirinsa, to salatul fati guda ɗaya daidai take da shi so 6,000. Kaga wannan duk kishiyantar annabi sallallahu alaihi wasallam ake. In ka ce abu annabi shi kaɗai, sai su ce sai an buwa ne, sai an buwa ne, sai an buwa ne. Me hujja? Saboda su ma waliye ne. To tambaya, waye ya ce su waliyai ne? Waye faɗa? Da wani dalili, da wace hujja suka zama waliyi? To da haka da iya daga cikin abin da ke alamar cewa kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Iya daga cikin abin da ke nuna kana wato alamar kana ƙaunar annabi sallama shine al-iktharu min dhikri, yawan ambatansa. Yawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya cancanta, da abin da iyanan Allah ya bashi. Wannan shine kana ƙaunarsa. Lokacin da wasu sahabbai suka za su ɗaga shi, sai ce a kar ku ɗaga ni kamar yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryam. Innama ana Abdullahi wa rasulu, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. Akwai abubuwa da yawa wani sai zai ce ma ai annabi ya san gaibu, kuma Allah ya ce bai sani ba. Walla ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Duk wanda ke cikin sammai da ƙasai ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Shi sa Allah ya ce ya faɗa, ni ba na mallaka wa kaina cutuwa ko amfani. Da na san gaibu da na ƙara yawan aikata alkhairi. Walau kuntu a'lamul gaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Kuma da annabi sallallahu alaihi a ce ya san gaibu, ya lokacin da aka yi matarsa ƙazafi na zina, aka tuhume ta da zina, zai ɗauki wannan matakan da ya ƙarshe har ya daina leƙawa gare ta, sai ce ya mutuniyar ku ta tashi, har da ya ƙarshe ta koma gidansu. Ai da ya san gaibu ca zai a'a, wannan ba gaskiya suka faɗa ba, wanda suka yi wannan kasafin ba gaskiya ba ne, ga daidai nan. Sai da Allah ya saukar da aya 10 a jere tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Har ya je gurin ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Sannan Allah ya wanke ta, sannan ta zama wankakkiya. Har malamai na cewa duk wanda ya ƙara tuhumar Aisha da wannan maganar ya zama kafiri, domin ya ƙaryata Allah, ya karanta littafin Allah. Kuma sai Aisha ta fi daraja sama da da, dan a da ita za ta ce ni ban yi zina ba. A'a, yanzu Qur'ani ne ke cewa ba ta yi ba. An gaya mata sama da shekara 1400 a gaya mata wannan maganar, amma Qur'ani bai gushe ba yana tsarkake ta har zuwa yau. Kowaye kai za ka karanta suratul Nuri tun a farkonta sai ka karanta wannan. Ba za ka wuce aya 9, 10 ba sai ka je innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
Kai dan ka gane ma wace ce Aisha, sai Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Allah ya ce mata masu datti na maza masu datti ne. Haka mata masu datti na maza masu datti ne, maza masu datti masu manawa na mata masu datti ne, amma tsarkakan mata na tsarkakan maza ne, tsarkakan maza kuma na tsarkakan mata ne. Ina za ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya fi tsarki tsarki, da haka matarsa ta fi kowace mata tsarki. Shi sa Allah ce bayan shi ba wanda zai auri matarsa don sun fi ƙarfin mazan duniya. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana inda Allahi azima. Da haka bayan Annabi sallama ba wanda ya auri matarsa, babu shi. Saboda ai dai mutum zai je ya auri mahaifiyarsa ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To da haka alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yin yabo a gare shi. Shi sa Allah yake yaba masa, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kamar yadda Allah Abul Aliya ya fassara salatin manzala sai ya ce shine sana'ullah, yabon Allah. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku yabe shi, ku yi masa salati. Shi sa ya tabbata a hadisi a cikin Al'adab al-Mufrad da Sunan Tirmidhi, iya daga cikin mutane guda uku da wata addu'a guda uku da ya wannan yana cewa amin amin. To da ƙarshe ce da mutumin da aka yi salati a gare shi bai masallama ba, bai mai salati ba. Shi sa wani hadisin ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Cikakken marwaci shine wanda aka ambace ni a gurinsa bai mai salati ba. Iya daga cikin alamar kana son manzala salama, ana samun matsala to ka tafi zuwa gare shi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. At-tahakumu ila sunnati, sunna ta zama take mana hukunci, take mana jagoranci, shine alamar muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya daga cikin alamar kana son manzala sallama, san ɓangarorin mutane guda uku. Na farko dai sahabbansa, na biyu ahlu baitihi, na uku azwaju. Dole ne ke zanto cewa kana son sahabban Annabi sallallahu domin yana son su, yana son su. To dole ka so sahabbai. Kuma iya daga cikin aqida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha yudkhiluhum dhillan dhalila. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Duk ahad da ka samu, innal ladina amanu wa amilus salihat kana lahum jannatul firdausi nuzula, sahabbai ne a farko. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im, sahabbai ne a farko. Balle ka ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Amma Ibn Kathir sai karanta tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Sahabbai wannan kanara ga muhajir ga ansar. Shi sa su sahabbai ko dai ka so su ka bi su ka shiga aljanna, ko dai ka ƙi su ka fanɗare musu ka shiga wutar jahannam. Wannan shine ƙa'ida. Kuma haka alu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama za mu so su saboda yana son su, wanda suka tabbata na gaskiya, wanda nasabar ta danganci zuwa gare shi. Amma sai ga mutum a jakare na yawo a kafa, wai sai ringa ce ma wai shi sharifi ne. Ko ya aka baka tabbatar da nasabar yana Jakara ma. Wani ma yana ɗanbare, wani ma yana gwarzo, sai ringa yawo ba takalmi. Allah ta lashe da mu. Haka matan manzon Allah sallallahu alaihi za mu so su, kuma matansa ma suna cikin ahlul baitinsa. Domin kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa, in ka kalli ayar da ta magana akan Ahlul Bait a cikin Suratul Ahzab, ka ɗauko tun da ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna usarrihukunna sarahan jamila Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa annabiyyi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnu minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi, ka gani ko? Lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Sai aka ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ala al bayt. Kaga duka maganar da matan Annabi sallama aka yi. Da za ka yi samu waɗansu faɗararru sai ai da aka zo maganar duk ana maganar mata, ya nisa annabi, ya nisa annabi, wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, duk da mata ake. Amma da aka zo inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, sai suka ce wai ankum aka ce maza ne. Shi sa Muhammad al-Amin Shinkiti wannan gabar sai ba ta wata ansa mai kyau, sai ya ce yaren Alƙur'ani ne, in dai kalmar ahalu ta zo abin da ke biyo baya shine jam'i, damirul jam'i na maza. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kufu inni anastu naran la'alli atikum, saboda ahli zai ce la'alli atikum. Wa imra'atuhu qa'imatu fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, sai mai ahlul bait. Wannan dama yare ne na larabcin Qur'ani, in kalmar ahlu ta zo to zamirin jam'i na maza ake sawa. Sannan kuma haka a larabci in dai an samu taruwan maza da mata, ko da mata sun fi yawa, in za a sa zamirin jam'i na me ake sawa? Na maza ake sawa, na mata ba. Da haka matansa ma suna daga cikin Ahlul Bait. Shi sa in ka zagi Hafsa, ka zagi Aisha, to ka zagi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ka ko matar mahaifinka wadda ba ita ce ta haife ka ka zaga ba, an san baka da tarbiyya, an tabbatar baka da tarbiyya inda zaka zagi matar mahaifinka, to balle ko matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iya daga cikin alamar ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kare sunnarsa, shine kare sunnarsa. Saboda za a samu mutane da suke so su ɓata sunnar, su lalata ta, su rushe wani abin don biyan bukatarsu. To wannan kare sunna alama ce ta cewa kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine yin ladabi in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka zo ka ringa kiransa kamar yadda ake kiran wani gama garin mutum ba. Ba za ka zo ana kiran Annabi sallama kawai kana yin abin da ka ga dama ba. Haka in za ka ambaci sunansa zai fi kyau ka ringa kiransa da nabiyullah, rasulullah, safwatu khalqillah, ka ringa kiransa da wannan, shine girmama. Lokacin da larabawan ƙauye za su ringa kiransa ta bayan katanga, sai da Allah ya hana. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Muna gane? Sannan iya daga cikin abin da ke nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi shine koyan sunnarsa da yaɗa ta. Ya a ringa koyan sunnar Manzon Allah sallallahu ana yaɗa ta daidai gwargwado, ana isar da ita ga mutane. Bayan ka siffantu da ita, to kuma ka koye ta, sai kuma ka ringa yaɗa ta. Shi sa Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladin shi na farko ya kawo hadisi nan da yake cewa naddarallahu ma'an sami aminna hadithan, Allah ya haskaka fuskan mutumin nan da ya ji hadisi da gare mu, fa wa'aha, ya haddace shi, ya isar da shi kamar yadda ya ji. Ibn Taymiyya sai ce mutanen da suke jin gajiyar wannan hadisin mutane ne guda uku. Akwai wanda zaka je ka samu alaƙarsa da hadisi kawai mujarradun riwaya, ya san dai wannan hadisin daga Annabi ne, an ruwaito da gare shi, amma dirayar hadisin bai sani ba, ya inganta bai inganta ba, me illar bai sani ba, fiqhun hadisin ma bai sani ba. To amma zai shiga cikin wannan hadisin gwargwadon ijtihadinsa, gwargwadon kokarinsa. Na biyu shine wanda gashi ya san shi, an ruwaito hadisin, kuma zai iya tantance ya inganta ko bai inganta ba, Yana da ilimin hadisi riwayatan wa diraya. To shi ma wannan zai shiga. Na ukun su shine bayan ga riwaya ga diraya, kuma akwai sanin fiqhun hadisi. To wannan shi yana cikin sahun gaba. To sanin sunnarsa, ilimin da ya shafi Qur'ani da hadisi duka su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da su, ka san su ka yaɗa su. Shi yasa ya faɗa ya ce ballighu anni walau aya. Ku isar da gare ni ko da aya ɗaya kuka sani. To a taƙaice wannan shine ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah ya faɗi waɗannan abubuwa takwas da muka lissafa. Ya ce in ka fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sama da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku har sai Allah ya kawo al'amarinsa, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Ma'ana fantadiru madha yahillu bikum min iqabi wa nakalihi bikum. Ku jira lokacin da ukubar Allah da azabarsa za ta sauka a gare ku. Ba dai kuna fifita abubuwan nan na duniya guda takwas akan Allah da manzon Allah da jihadi ba? To ku jira. Sannan da ƙarshe Allah ya ce masu yin wannan shine ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah baya shirye da mutanen da suke su fasikai ne. Da wannan za mu fahimci cewa wato addininmu yana gaba da komai. Addininmu yana gaba da komai. Ba compromise. Ma'ana ba wani sassautawa game da addini. Ba wannan sassautawa. Shi sa ɗan adam yana rayuwa akan abu biyu, imani da mutunci. Kar ka yadda kai kowace irin mu'amala da imaninka na iya tabuwa. Kar ka yadda kai kowace irin mu'amala da mutuncinka na iya zubewa. Da haka ɗan adam yana rayuwa ne a ƙarƙashin imani da mutunci. Addini nan shine imaninmu, sannan kuma shine yake sanar da mu mutuncinmu. Isa daga duk abin da zai zama ma da mutunci musulunci ya hana shi. A matsayinka na malami ko ɗalibi ko musulmi ko ma waye kai, lallai kai ƙoƙari ka rayu akan imani da mutunci. Muna ganewa? Shi sa waɗannan abubuwan guda takwas gaba ɗayansu to sai mun so su sama, sai mun so Allah da manzansa da jihadi a hanyar su sama da su, shi ne za mu tsira. Amma in ba mu yi wannan ba mun lalace. Wannan na nuna ma cewa duk abin da ya saba ma Allah da manzansa da addini to kar ka yarda da shi. Ko me za ka samu na duniya, ka rabu da duniya. Ita duniya za ta iya ma sharri, ka bi ta ka samo ta ta haramun a yau kuma ka mutu a yau. Kuma akwai hadisi cikin Tirmidhi, manzala sai salama ya ce duk mutumin da ransa ya bar gangar jikinsa yana mai kuɓuta daga abubuwa guda uku, to wannan mutumin zai shiga aljanna. Na farko, ka kuɓuta daga alkibur, girman kai. Na biyu, ka kuɓuta da algululu, shine sata dukiyar ganima kafin a raba, ko kuma ɗiban dukiya ta mu duka. A wannan ne za ka ringa tausaya wanda suke shugabanci na siyasa yadda suke wadaƙa da dukiyar mutane, ba zai ba su shiga aljanna ba. Duk wani malami da ya musu kwaskwarima kwaskwarima ce. Wannan hadisi, dukiyar mu duka ka ɗebe kamar da kai taka, gululi ne wannan. To sai ka kuɓuta daga shi da shi sannan za ka shiga aljanna. Na uku shine addainu, bashi. In dai ana bin ka bashi to ba za ka shiga aljanna ba, sai an biya ma. Muna gane ha? Shi sa a farkon musulunci za ga manzo Allah ana bin mutum bashi baya mai sallah sai an biya. Da ƙarshe da kansa ya faɗa ya ce wanda ya bar dukiya to dukiyarsa ta iyalinsa ce, amma wanda ya bar bashi ne ya zo zan biya masa, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wancan magana ta bashi malamai sai suka ce duk bashin da ka ci sakaci kana sane son zuciya sa ka ki biya, ko kuma tun asali ka karɓi bashin ne ba da niyyar ka biya ba, to wannan bashin zai hana ka shiga aljanna. Amma ka karɓa da zuciyar za ka biya, bashin ya ƙarfin ka kasa biya, to baka cikin wannan. Muna gane ha? Kana son ka biya ka rasa. Shi sa manzo sallama ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane bashin su yana nufin zai biya, Allah zai taimaka masa ya biya. Amma duk wanda ya karɓa dan ya cinye, shi kenan zai je cinye kuma zai gama da Allah. To da haka mu ringa kiyaye irin waɗannan abubuwan da muke karantawa, sai Allah maɗaukin sarki ya kalle mu da rahamarsa, ya sassauta mana, ya sa mu a gidan aljanna. Allah ya sa aljanna mu kuma. Wa Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.